To fa wata sabuwa yanzu-yanzun asirin Hajiya Binta Abdullahi ya tonu. Ita dai Hajiya Binta Abdullahi Rimin Keɓe wata matar aure ce wadda take sana'ar saida wiwi, inda take zuwa daga wata jiha ta sayo ta zuwa wata jiha, inda kuma asirinta ya tonu ne bayan ta sayo wannan wiwi ta shigo da shi jihar Kano, inda take yanke rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wannan mata, wanda duk mai bibiyan kafafen sada zumunta da kuma gidajen rediyo ya san rundunar 'yan sanda na jihar Kano ko da wani lokaci suna fitowa suna ma mutane gargaɗi. Lalle idan ka san za ka shigo jihar Kano ba harkar kasuwanci ne ya kawo ka ba, ko kuma za ka shigo Kano ne ba don ka shigo da wani abu na ƙaruwa ba, in dai za ka shigo da abin da ya shafi ɓarna ne, to kar ka kuskura ka shigo jihar Kano, domin ita gwamnatin jihar Kano duk wani abu da ya shafi ɓarna lallai ta hana shi kuma ba ta yarda da shi ba. In kuma ka kuskura ka shigo da wani abin da ya shafi na ɓarna ne, to ita fa gwamnatin jihar Kano duk girman ka, duk muƙamin ka, kuma duk kuɗin ka, za ta cafke ka kuma za ta kai ka a gaban kotu domin a hukunta ka daidai da laifin da ka aikata. To amma duk irin wannan gargaɗi da ake gwamnati take yi a jihar Kano da 'yan sanda kuma suke a jihar Kano, ita wannan mata bata ji wannan gargaɗi ba. Ganin tana cewar ita 'yar cikin gari ne Rimin Keɓe, tana ganin cewa za ta iya kare wannan doka ne ta ci banza. To amma kuma gashi ta kare dokar, lalle bata ci banza ba. Wannan tuni 'yan sanda suka riƙe ta, inda kuma yanzu haka tana state CID, inda ake ci gaba da gudanar da bincike, inda take zuwa tana siyo wiwi buhu-buhu tana kawowa jihar Kano domin ta tayar ma matasa, wanda kuma kowa san cewar ita wannan harkar na tabar wiwi lalle ba ƙaramin laifi ne ba, a kama ka kana sha ko kuma a kama ka kana siyarwa, dukkaninsu laifi ne. To amma kuma ita wannan mata ta san haka ne, amma kuma ta shiga wannan muguwar sana'a. Duk da dai ta ce a baya tana saida sana'a turmin zane tana samun 200, 300, to amma ita wannan riba ne ya mata kaɗan, inda tana ganin yanzu idan ta je ta sayo taba wiwi yanzu za ta iya ninka riban da ta sayo. Tana so kamar na 100,000, za ta iya saida 160,000. To ita wannan yawan kuɗi shine ya ruɗe ta, dalilin da yasa kenan ta ci gaba da wannan sana'a, wanda kuma yanzu gashi nan kwaɓarta ta yi ruwa, tunda yanzu duk abin da ta mallaka a ƙarshe 'yan sanda za su iya ƙwace wannan abu, tunda wannan sana'a da take sana'a ce ta haramun. Amma yau ka kaddara kamar yadda take sana'ar nan na turaman zani da shi ta riƙe tana ta yi, tunda yanzu akwai manya-manyan 'yan kasuwa a jihar Kano wanda dama atamfa suke sayarwa, kuma yanzu da shi haka suka samu manyan kuɗaɗe. Ita ma da ta yi haƙuri, da kaɗan ne ake samu mai yawa. To amma shi ko da wani lokaci ɗan Najeriya abin da ke cutar shi ne lokaci sai ya raina kaɗan, sai ce lallai sai ya samu mai yawa. To wajen wannan yunƙuri na samu mai yawa, to a ƙarshe kuma ke rasawa duka, tunda yanzu kaga duk abin da ta samu za ta rasa shi. Zai dai ta kokanta ta ce tana da yara wanda ita take ɗaukar nauyin wannan yara. To amma su rundunar 'yan sanda babu ruwansu da yawan iyalanka, matuƙar ka kuskura ka yi ɓarna to lallai sai sun hukunta ka. Domin idan aka ce yanzu duk wanda yake da iyalai idan ya yi aikin ɓarna za a ƙyale shi, ba za a ɗauki matakin doka a kan shi ba, to ɓarna za ta ci gaba da ƙaruwa. Amma idan ka san cewa lallai ko kai ne ka fi 'ya'ya a duniya, to in dai kai ɓarna to gwamnati za ta hukunta ka, to kai ma kaga za ka kiyaye, ba za ka yi wannan aikin ɓarna ba. Amma idan ka san cewa kana da 'ya'ya kai ɓarna gwamnati ba za ta hukunta ka ba, to ɓarna sai ta ci gaba da ƙaruwa. To amma ga wannan mataki da gwamnatin jihar Kano take ɗauka, to shine abu mai kyau, wanda duk girman mai laifi in dai ya ɓarna to gwamnati ba ta ƙyale shi haka kawai ba, dole za a kama shi a hukunta shi. Tunda ita yanzu wannan mata kaga yanzu an riga ta shiga hannu da wanda take zuwa ta so wannan kayan hannunsu da kuma wanda suke saye in ta zo. Kaga yanzu duka rundunar 'yan sanda za ta kamo su domin a gurfanar da su a gaban kotu su girbi abin da suka shuka. Ko da lokaci kamar yadda Hausawa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Yanzu ita wannan mata da ta haƙura, tunda dai ta iya wasu sana'o'i, har sana'ar tuwo tuwo tana yi, amma dai ta ga dai ita wannan riban ya mata kaɗan, dalilin da yasa kenan ta shiga wannan domin ta samu mai yawa. To kaga yanzu za ta yi biyu biyu kenan, babu mai yawa sannan kuma babu kaɗan, tunda dai ya san yanzu duk wanda aka kama shi da irin wannan laifi to a ƙarshen ta fa gidan yari gwamnati za ta tura shi, sannan kuma ta manta da shi sai abin da hali. Idan ko ka zauna lafiya to kaga shikenan, babu wanda ya sai ce bare kama ka ya ma wulakanci. Amma ko idan kai ka wulaƙanta kanka to dole fa kai ma a wulaƙanta ka. Tunda yanzu wannan harka na sai da kayan ƙwayoyi kuna gani da giya a jihar Kano duka an haramta, tunda kuma masu kawo giya kana ganin inda hukumar Hizba ta gansu takan ƙwace wannan giya, sannan kuma za ga an wani ware lokaci na musamman wanda ake biki na lalata wannan giya. Kuma duk mai zuwa jihar Kano ya san haka, kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta yana ganin haka. To kaga ya kamata kowane lokaci mutum ya dinga kiyayewa duk abin da ka san in ka yi shi zai ja maka wulakanci, duk abin da ka san in ka yi shi ba daidai ba ne ba, to sai ka kiyaye da girman ka. Amma a ce wasu an kama ka amma faɗa an ce wannan abu Kaza ba daidai ne ba. To kaga tsufa ya gaddama kenan, tunda ita wannan mata shekarunta 52, wanda ba 'ya'yanta ba, jikokinta ma yanzu sun isa a ce sun girma, sun yi hankali, wanda su kansu jikokinta ma in dai abin da ake na hankali za su iya ganin mai laifi ma su yi mashi faɗa. To amma kuma sai gashi ita wannan mata ta yi tsufan banza, wanda yanzu a ce ita kamata ne za a kama ta da irin wannan sana'a, wanda kuma yanzu a ce sai an zauna ana mata faɗa cewar wannan abin ta aikata ba daidai ne ba. To kaga rayuwa ta yi gaddama kenan. Ko da wani lokaci mutane su suke ja kansu wulakanci, domin yanzu ita dai wannan mata idan ka je gidan yari ka ganta sai ka iya tausaya mata. Ka ga yanzu kamar wannan gyatima wanda ya kamata a ce lalle tana gida tana lallaba rayuwanta, amma kuma a ce an waye gari an kai ta gidan yari, kaga duk wanda ya ganta bai ji daɗi ba. To amma idan ya ji kuma irin laifin da take aikatawa sai ya ce eh lalle shine ya hukuncin da ya kamata kenan a yi mata, tunda lalle ba ta son ta bi doka. Ina ta bi doka da ta zauna lafiya, kuma babu wanda ya sai kama ta ya ce lalle zai hukunta ta akan wannan laifin da ta aikata. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Me sunanki?
Hajiya Binta Abdullahi.
Shekarunki nawa?
52.
A ina yake da zama?
Rimin Keɓe.
To ga ki a hannun 'yan sanda an kama ki da wasu kayayyaki a dai sau. Ba mu labari, me kika ɗauko kuma me sana'anki?
A ni kan ba sana'a ta wayo ba, amma ina zaune a Neja, ina daba ne. Daba zinare, muna yin abinci tuwo tuwo. In ka yi abincin ka ɗan abin da ka samu 100 da kwaban ka haka shine sai nake ɗan siyan ta haka nake ajiyewa. In zan tau gida ina wata 3.
Ita me kenan?
Ita taba wiwi. Da shine na siyo ta haka na taho da ita.
Yanzu da me aka kama ki?
Da ita ne taba wiwi ɗin.
Za ta yi girman yaya duk da dai mun ganta? Buhunhuna nawa ne? Buhunhuna nawa ne?
Ni an ƙunƙunshe ta ne ai a leda. Ƙunƙunshe ta ne a leda haka. Shi ne suka tayi suka ce buhu 2 ce, na ce musu i buhu 2 ce.
To dai duka da ita ɗin ce aka haɗa ko ba ita bace?
Ita ɗin ce.
To daga ina kika so ta kika ce?
Da Kaneja.
To ina za ki kai ta?
A Kano na taho da ita mana gida.
Ai me da ita?
Ana niyya ne in siyar da ita a Kano.
Kika ce mece ce?
Taba wiwi ce.
Kin kai shekara nawa kina siyowa ita wannan tabar wiwi daga can ɗin kina shigowa da ita Kano?
A'a dai, ko dai a rasuwa dai ma'aifiyata muna da wata 10 kenan yanzu. Kuma kafin da ta rasu ma na kai wata 4 ban fita ko ina ba.
To ai ni maganar shekarun da kika ɗauka ko yawan tsawon lokacin da kika ɗauka kina siyowa wiwi daga can kina kawo ta jihar Kano.
Wannan shine zuwa na na uku.
Wancan lokacin a baya guda biyun ta nawa da ta nawa kika so?
A'a, na siyo rabi.
Rabin me?
Rabin buhu. Na koma na siyo buhu ɗaya.
Na'am.
Sai yanzu kuma wannan ita ma ga baki ɗayanta bata tuma buhu 2 ba.
To ta farkon ta nawa ce, ta biyu ta nawa ce, da wannan kuma ta nawa ce?
Waccan ta farko naira 45,000 na sayo ta. Ta biyun kuma na sayo ta naira 70,000. Sai kuma yanzu wannan.
To ta 45,000 nawa kika sayar da ita?
A na sayar da ita 100,000.
To ta biyu ta 70,000 nawa kika sayar da ita?
Na sayar da ita naira 185,000.
Me ake da ita wannan wiwin?
A sha ake yi.
Ake me? Wani irin sha?
A suna naɗa suna siya, wanda ina kawo da wani bawan Allah yana siya yana wannan.
Me ake da ita tunda kina da hankalinki da wayanki, ita me ake da ita wiwin?
Sha ake yi dai. Ina kawo mishi yana sayarwa yana sha.
Wa ya koya miki wannan sana'ar?
Wallahi ni kan babu wanda ya koya min.
Kina da yaya?
Ina da 'ya'ya mana.
'Ya'yanki nawa?
Gaskiya ko a yanzu dai ina da wajen guda bakwai a gabana.
Waccan ya kuke da ita?
Yarinya ta ce.
Tana sha ko ba ta sha?
Ba ta sha.
To me yasa da kika so ba kya bata ita?
Ai ba su san ma ina yi ba.
Ba san kina me ba?
Wallahi ba su sani ba.
To ki wani abin da yake kina ganin daidai ne kina sowa kayan maye na wiwi kina ɗaukowa tun daga wata jiha ɗin kina ɗaukowa nan kina kawowa jihar Kano kina ɓata 'ya'yan mutane?
A ga ƙananta nan ba kuma su kaɗai ne ba. Amma duk ba su sani ba, ga ƙananta nan ba kuma su kaɗai ne ba. Amma
Kika ce shekara ki nawa kina yi?
Wata na 10 kenan, ba shi wata 10.
Akwai wata nadama da kike yi a matsayin ki na shekarun ki da kika da girman ki da 'ya'yan ki da kowa da sana'ar ki kina suwa wiwi daga wata jihar kina shigowa da ita jihar Kano?
Zan yi nadama mana. Kai kake ganin ba ladama a tare da ni ko? Yanzu misali.
Ai ban sani ba, shi yasa in ki tambayan ki.
Yanzu misali kaga kukan da yarinya ta take da yaro na da yake yi.
Ai ba kallon ni ba, dukkan ku nan sai kun tausaya musu, ai duk musulmai ne.
Me shawaran ki ga mutane irin ku waɗanda ba sa duba girman su, musamman ke kina mace uwa da ya kamata a ce kin taimaki tarbiyya ba iya naki ba hannu waɗansu, a ce mutum yana zuwa yana suwa kayan maye daga wasu wuraren yana kawo wasu yara da suke nan haka? Me shawara ki ga masu irin wannan halin?
To shawara ta zan ce Allah ya shirya mu gabaki ɗaya, ko Allah ya sa a gane, Allah kuma fito mana da mafi alkhairi. Ni a gaskiya ko da na fara sayar da wannan, ko Kano ne, sunan ni yar Kano ce, dole ce ta zaunar da ni a Kano. Za a ce an bar wa'annan su kaɗai a cikin gida ba babba, ba easy ba ne ba.
To me ya haɗa wannan da sai da tabar wiwi?
Wallahi dan ba abin da zan yi a Kano.
Ba kin ce kina sana'ar abinci ba? To me yasa baki sana'ar abincin ba nan kuma ki rasa sana'ar da za su yi da ki je ki so wiwi ki kawo nan?
A nan ɗin na rasa me zan yi. Sana'ar abincin ce kuma yi ake yi ake dawowa da ita. Bashin mahauta ne da bashin masu abinci a kanka.
To me da ke wannan sana'ar wiwi?
Abin kawai da in na dawo da shi za su samu su ci.
Allah ke.
Amin dan san annabi da alƙur'ani.
To me yasa duk sana'ar duniya baki ɗauki wata sana'a da zaki ba sai da tabar wiwi, kuma tabar wiwin ki so a wata jiha can ki ɗauko ta ki kawo jihar Kano?
Ko da kana in na tashi tafiya ne ina tafiya da zanuwa ne.
To wani ai zanin kayan maye ne?
Haka kuma in na je can na siyar da zanuwa na, kuma zan dasa tukunyata, zan yi abinci na.
To ba godiyar Allah kenan ga abin da yake samu har sai kin kai ki sai da kayan.
Wallahi Alhamdulillah, alhamdulillah, ribar zanuwa kowa ya samu, kowa ya sani ba ta huce 200, 300, 500.